Babban darakta a hukumar koyar da matasa sana'o'in hannu ta jihar Zamfara ya miƙa takardar yin murabus daga aiki. Mazauna ƙauyen Hayan Alhaji da ke ƙarƙashin masarautar Tsafe sun yi zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewa da sabon uban ƙasar da aka naɗa musu. Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers tare da ni Anas Sani Anka. Babban darakta a hukumar nan ta koyawa matasa sana'o'in hannu ta jihar Zamfara, Alhaji Yanusa Rosi, a jiya Talata ne ya miƙa takardarsa ta yin murabus daga aiki. Ya kuma miƙa wannan takardar ne ga hannun sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Bala Bello Maru. A bayanan da suke ƙunshi a cikin wannan takardar ta ajiye aiki wadda aka kawo wannan tashar, Alhaji Yanusa Rosi bai ba da wasu bayanai cikakku ba na dalilin ajiye aikin, sai dai ya yi fatan alheri tare da yi ma gwamna Bello Muhammad Matawalle fatan samun nasara a tsawon wa'adin da ya rage masa na mulki. Ya kuma gode wa gwamnan da ya bashi dama domin bautawa jihar sa ta wannan hauji. A wata mai kama da haka, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a ɓangaren sha'anin wayar da kai da hulɗa da 'yan jaridu, Malam Zailani Baffa, ya ce gwamna Bello Matawalle ya aminta da murabus ɗin wannan babban daraktan, ya kuma yi masa fatan alheri. Idan dai za a iya tuna, Alhaji Yanusa Rosi ya taɓa zama mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a lokacin gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar kamin ya canza sheka zuwa jam'iyyar PDP bayan kotun ƙoli ta yanke hukunci akan matsalar shari'ar shugabanci a jihar Zamfara. Sanatan da ya wakilci Zamfara ta Tsakiya daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019, Sanata Kabiru Garba Marafa, ya ce yankin 'Yan Doton Daji yanki ne wanda ke ƙarƙashin masarautar Gusau. Sai dai tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, bisa wasu dalilai waɗanda shi kaɗai ya sani, ya sa ya ɗauki gundumar ta 'Yan Doton Daji ya maida ta ƙarƙashin masarautar Tsafe. Sanatan ya yi wannan bayanin ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a cikin shirin Tiryan-Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers a garin shi na 'Yan Doto. Wakilin mu Ismail Abubakar na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Sanatan ya bayyana cewa matakin da tsohon gwamna Ahmed Sani Yarima ya yi na cire 'Yan Doton Daji daga cikin gundumar Gusau ba komai ba ne illa tarwatsa tarihin gidan Malam Sambo Ɗan Ashafa da zuri'arsa.
Wannan wuri ƙasar Gusau ce, kuma tarihin barin gaya maka kawai da yake. Har zaɓe na 1978 da an kai na Shagari. Munan duk da kake ganin mu, to mazaɓan mu nan ma ɗan majalisar mu ma da 'Yan Doton Daji da Mada da Ruwan Bore da Wuna Kan duk Gusau muke. To sai an kai 1978, sai gwamnatin Obasanjo ta ce za ta ƙara federal constituencies, wato mazaɓin ɗan gwamnatin Yawa, to sai an ka ƙara Tsahe.
tarayya.
To amma ƙasar Tsahe ƙasar Garewa, ba ta isa a yi mata federal constituency ba.
Ya ƙara cewa tun lokacin zaɓen tsohon shugaban ƙasa Marigayi Shehu Shagari, 'Yan Doton Daji na da cikin gundumar masarautar Gusau, haka kuma babu wani tarihi da ya haɗa 'Yan Doton Daji da masarautar Tsafe. Ya yi kira ga gidajen yaɗa labarai da duk wani mai sha'awar sanin tarihin ya garzaya a masarautar Tsafe ko wajen Mai Martaba Sarkin Tsafe domin ya tabbatar da hakan.
Je kai hira da 'Yan Doton Tsahe, ka tambaye shi, ka ce 'Yan Doton Daji da Allah ƙasar shi ce. Sarkin Tsahe, ka samu shi 'Yan Doton Tsahe ka tambaye Yawwa, ka tambaye shi, ranka yadda 'Yan Doton Daji ƙasar Garewa ce, su abinda ake kiransu ƙasar Tsahe ita aka ce ma Garewa.
Zan yi ma wannan ko in Allah ya
To ka tambaye shi, 'Yan Doton Daji Garewa ce, Keta Garewa ce, Ɗan Jibga Garewa ce, Kuncin Kalgo Garewa ce, Kizara Garewa ce, Bawa Ganga Garewa ce, ƙwaron ganuwa gare, wannan guda bakwai ƙasa ku ce. Duk sarkin da an kai Tsahe har yanzu, don Allah don wanda kai in tambaye ka, akwai wanda ya kai 'Yan Doto Aliyu martaba ko suna? Akwai shi?
Babu.
To har 'Yan Doto Aliyu ya mutu bai taɓa riƙon wa'yan garuruwan guda har 'Yan Doto Aliyu, Allah ya ji kansa da gafara, har ya mutu bai riƙe nan ba. Yarima ne ya yi gwamna ka sha ƙwaya.
Yankunan da suka haɗa da Keta, Ɗan Jibga, Ƙuncin Kalgo, Kizara, Bawa Ganga, Kwaran Ganuwa ba su cikin ikon masarautar Tsafe. Haka kuma ya ce yunƙurin da aka yi na haɗe 'Yan Doton Daji da masarautar Tsafe ba komai ba ne illa cimma wani guri na siyasa.
A wata mai kama da haka, wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Alhaji Bashir Namada Ataka, ya kira ga mambobin majalisar dokoki na jihar Zamfara da su guji shiga cikin tsarin nan na neman ƙirƙirowa da masarautar 'yan doton daji, wanda ya ce wannan yunkuri ne da tsohon sanata Kabiru Garba Marafa ke yi domin ganin cewa ya tarwatsa tsarin sha'anin harkar masarautar Tsafe. Alhaji Bashiru Namada Ataka ya yi wannan bayanin ne a lokacin da yake mai da martani dangane da wata hira ta musamman da tsohon sanata da ya wakilci Zamfara ta Tsakiya, Alhaji Kabiru Garba Marafa, ya yi da tashar gidan talabijin ta yanar gizo da Tonda, inda ya ba da bayani akan dalilinsu na kirkirowa ko kuma na tada na fara rajin neman kirkirowa da masarautar Indoton daji. Wakilinmu Nuhu Muhammad Adamu na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto.
Da yake amsa tambayoyi, jigon jam'iyyar APC ya ce sam bai kamata Sanata Marafa ya ɗauko zancen ƙirƙiro masarautar Yandoto a wannan lokaci ba, kasancewar tana cikin yankin da ya jagoranta a matsayin sanata. Maimakon hakan, ya mai da hankali wajen ba gwamnati shawarar samar da ayyukan ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara. Alhaji Ataka ya yi gargaɗin cewa bai kamata ana jefa masarautunmu cikin rigimar siyasa ba, domin hakan na iya jefa masarautunmu a cikin ruɗani. Ya yi kira ga majalisar dokoki da kar ta sa kanta cikin wannan turka-turkar.
Mu ba mu ba da goyon baya akan wannan lamari, kuma in ma wani abu ne yake bullowa da shi saboda su majalisa su kama mashi, to yana ba su shawara su cire kansu ga wannan abu wanda District Center Kabiru tsohon santa ke kawo masu, kada su sa kansu akan wannan lamari, dan wannan lamari kamar yana son ya kawo wani tashin hankali da cece kuce a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya, kuma yana son ma ya raba ita kanta masarautar, ya haɗa kawunansu, wanda yake maimakon a yi ƙoƙari irin shi a kawo zaman lafiya, to kaga wannan abu ba zai yawa da mai ido a wannan masarauta ba. Ni ina ba su majalisa na faɗin jihar Zamfara su auna su duba kai hankalinsu, wannan ma ba layinsu ba ne.
Kada ma su shiga.
Kan ma su kawo wannan, ba layinsu ba ne gaskiya.
Da yake magana a kan zargin sayan motoci da aka ce gwamnatin Abdulaziz Yari ta yi, ya ce a halin yanzu gwamnatin da ke mulki ta ruɓanya adadin motocin da gwamnatin Yari ta sayi a shekara 8 ɗinta a cikin shekara ɗaya da rabi na wannan gwamnati.
Ni ina tare da tsohon gwamnan jihar Zamfara tun da ya fara, tun ma yana reps har ya kai ina, har ya kai ina, kuma muna hulɗar motoci da shi gwargwado. Abin da ke so in gaya maka cewa sun zo suna cewa gwamna na kyautar motoci, to gwamna in bai kyautar motoci ba zai yi? Gwamna a gari ne in bai kyautar motoci ba ga inda na dace. Motocin da suke cewa an ba da, ina dan gaya ma wasu lokacin gaya maka bai yi ba. Sannan ita kanta wannan gwamnati present shekarar ta ɗaya da ɗan watanni.
Da ɗaya da
To ina maka ashwarin motocin da gwamna Bello Matawalle ya bayar, wallahi sun yi ƙarin motocin da Abdulaziz Abubakar ya bayar shekara 8.
Yanzu halin da ake
Ka je ka bincika, ka je ka bincika, ni na san haka kuma ina da record wallahi na motoci sun yi ƙarfin 2000 da wani abu.
Cikin shekara ɗaya da rabi.
Kwarai da gaske. Shi kan shi wanda ya zo da maganar shi Zabarma da ake cewa da yake babanmu ne, dole mu raga mishi, kuma is well educated, ya ta yi bincike ya ce motocin da Abdulaziz ya bayar shekara 8 da motocin da Bello Matawalle mai daraja gwamna ya bayar na yanzu, ya yi comparing ya auna su, wa'annan na yawa kafin ma ya cika sauran shekarun su kaza. Muna gaya ma lokacin magana bai ba za ka ga ba mu son zuwa wurin ku domin mun san mabugarsu.
To.
Mabuga ta ƙwarai.
A siyasance.
Kwarai da gaske.
Haka kuma ya ƙara da cewa motocin da gwamnatin Abdulaziz Yari ta sayi an raba su ne domin gudanar da muhimman ayyukan gwamnatinsa. Daga ƙarshe ya yi kira ga gwamna da ya fita batun cece-kuce da zarge-zarge, ya mai da hankalinsa wajen samar ma al'ummar jihar Zamfara abubuwan more rayuwa.
Wannan farfaganda ce yake yi.
To.
Mun san farfaganda ce. Kabiru Marafa wallahi baya da kowa, kuma kowa ya ga ya shigo jihar Zamfara shekaran jiya ne ko jiya ya zo ya gaisuwar rasuwa, an ga mutanen da ke biye da shi. In ka shigo jihar Zamfara a matsayinka na mai mutunci, misali zama misali da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmadu Yariman Bakura, zan ma misali da shi kanshi Abdulaziz Yari, bisa ga al'ummar da ke biyo shi masu kima masu mutunci, ai shi yasa aka hana shi tsohon gwamnan shigowa, kuma ana huta da shi. Shi Marafan ya shigo ban ga masu huta da shi ba, ba a huta da shi. Sannan mutum ne wanda yake babu abin da yake a siyasar shi in ba farfaganda ba. Ai abin da a siyasa yanzu mun sani wanda ke ƙarfafa ma shugaba taimako da kulawa.
To baka ji sunan ta su ba, APC mai jama'a.
Eh, wannan ai labari ne. To wannan labari ne, duk dan siyasa farfaganda yake yi don a so shi.
Kuma don a bashi goyon baya. Magana APC mai jama'a ai a buɗe ta ga yahwai za a gane su da jama'a yau.
Inda ya ce a jira sai lokacin siyasa ya zo domin kowa ya baje hajarsa.
Mazauna ƙauyen Hayin Alhaji da ke ƙarƙashin masarautar Tsafe a jiya Talata sun gudanar da wata zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewarsu da naɗa musu wani Alhaji Suleiman Aminu Abdullahi a matsayin sabon uban ƙasar Hayin Alhaji. Wayannan masu zanga-zangar dai sun ce muddin gwamnatin jihar Zamfara bata sauya wannan bawan Allah ba. Wayannan masu zanga-zangar dai, wayanda yawan su ya haura wasan mutum 100, sun yi yawon gangami a cikin ƙauyen na Hayin Alhaji, inda suka isa fadar uban ƙasar Hayin Alhaji, suka kuma gabatar da takardarsu ta ƙorafi, inda suke kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta gaggauta cire musu Suleiman Aminu Abdullahi a matsayin sabon uban ƙasar Hayin Alhaji. Wakilinmu Nuhu Muhammad Adamu na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto. Masu zanga-zangar waɗanda suka yawon gangami ɓangare daban-daban na ƙauyen na yankin Hayin Alhaji sun ce sun shirya wannan zanga-zangar ta lumana ce domin su nuna rashin gamsuwarsu akan sauya sunan Alhaji Murtala Muhammad Nasarawa da gwamnatin jihar Zamfara ta yi da sunan Suleiman Aminu Abdullahi a matsayin uban ƙasar Hayin Alhaji. Dalilin da sun ka bayyana cewa dalili ne kawai na siyasa. Sun zargi cewa babu wani a ƙauyen na Hayin Alhaji wanda ke goyon bayan naɗa Suleiman Aminu Abdullahi a matsayin uban ƙasar Hayin Alhaji. Don haka sun ga cewa tunda ba a da niyyar yi musu adalci, ba su da mahita bayan su fito su yi zanga-zangar lumana domin nuna wa gwamnati rashin jin daɗin su akan wannan matakin da aka ɗauka.
Abin da muke so, duk abin da zai kawo zaman lafiya shi muke so. A tarihin masarautar Hayin Alhaji ba ta da laƙi da masarautar 'Yan Kuzo. Abin da zai na faɗi wannan shine Ɗan Doto Abdullahi shine maza waje, shine wanda da gudunmuwarsa aka tsara Hayin Alhaji. Idan har muna da wani laƙi, to laƙin wata tsaye ki ba da 'Yan Kuzo ba. Saboda haka muna so gwamna mai adalci ka diba mana da idon rahama. Don girman Allah, wannan sarauta da aka Alhaji Murtala ya tabbata ita ce. Idan ana son zaman lafiya, abin da ke faruwa, mu a matsayin mu na shugabanni, mutane suna ta ƙoƙarin su yi zanga-zanga su yi bore. Muna cikin wani ƙarni na rashin zaman lafiya. To muna son duk abin da zai kawo zaman lafiya ga yanki to shi muke so. Wannan ban Allah, wannan masarauta ta Hayin Alhaji ta Nasarawa, tun lokacin tarihin da masarautar nan, shi Nasarawa mai suma, Muhammadu Nasarawa mai suma, shine wanda ainihin Ɗan Doto Abdullahi ya tsaye da shi ga Hayin Alhaji, aka nemo mutane aka fara Hayin Alhaji.
Tun da farko wannan kafar dai ta samu sahihin labari cewa gwamnan jiha Bello Muhammad Matawalle ya aminta ne da naɗa Suleiman Aminu Abdullahi a matsayin uban ƙasar Hayin Alhaji. To sai dai bisa wasu dalilai, a bisa zargin da aka yi cewa darakta mai kula da sha'anin harkar sarakuna, wato darakta chieftaincy na ita wannan hukumar kula da sha'anin sarakuna ta jihar Zamfara, shi ya sauya sunan Suleiman Aminu Abdullahi da sunan Murtala Muhammad Nasara a wata sanarwa da aka bai a rediyon jihar Zamfara.
Wannan sanarwa ta Alhaji Murtala Muhammad Hayin Alhaji, to ita muka tabbatar da ita, kuma ita muka yarda da ita, ita jama'a suka yarda da ita, kuma shine zai kawo zaman lafiya a wannan yanki namu. A mai girma gwamna, a matsayinka na shugaban zaman lahiya wanda duka ana alfahari da kai, ana magana gwamnan gwamnonin Najeriya, kai gwamnan gwamnonin Afirka ne.
Wannan haka yake.
Sannan gwamnan gwamnonin zaman lahiya ne na Afirka. Don haka muna son Honorable Bello Mutum
A bashi hannu, a bashi hannu. Yawwa!
ka dibe mu da idon rahama, kai muna adalci. Wallahi idan muna da laƙi da sarautar 'Yan Kuzo, mu ba mu son a kashe gidan wani, amma ka bincika, a bincika, idan har muna da laƙi da sarautar 'Yan Kuzo, to ba mu da ita, amma wallahi ba mu da laƙi da ita.
Ba mu da.
Wannan kafar ta samu sahihin bayani cewa sanadiyar wannan sauyin sunan da aka zargi shi wannan daraktan yayi ya sa mai baiwa gwamna shawara a wannan hukumar, Alhaji Yusuf Zugu, ya kira taron gaugawa na masu ruwa da tsaki, a yanda aka aminta da sauya sunan da aka ba da na farko zuwa sunan Suleiman Aminu Abdullahi a wata sanarwa da aka sake badawa a gidan rediyon jihar Zamfara. To sai dai duk yunkurin da wannan kafar ta yi ta zantawa da mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a wannan hukumar ta kula da sha'anin harkar masarautu, Alhaji Yusuf Zugu, yunkurin ya ci tura.
Wasu 'yan bindiga da yawan su ya kai kimanin mutum 30 sun kai harin mai uwa da wabi a ƙauyen 'yan Doton Daji da ke ƙarƙashin masarautar Tsafe, inda suka yi awon gaba da mata guda uku kuma suka bindige wani ɗan tahaliki har lahira. Kana suka yi awon gaba da bisashe kimanin guda 40 ranar Talatar da ta gabata. Wakilinmu Nuhu Muhammad Adamu na ɗauke da ƙarashin wannan rahoto. Maharan waɗanda aka zargin yawansu ya kai kimanin su 30 dai sun kawo harin mai uwa da wabi a ƙauyen na 'yan Doton Daji a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, inda suka yi awon gaba da mata guda uku, suka kashe mutum ɗaya, suka kuma awon gaba da dabbobi kimanin ƙwara 45. Wani shaidun gani da ido wanda ya zanta da wannan kafar ya ce wayannan 'yan ta'addar sun shigo wannan garin ne da misalin ƙarfe 1:30 na dare ranar Talata. Kana kuma da shigowarsu suka fara harbin mai uwa da wabi domin tsorata al'umma. Ya ce 'yan ta'addan da suka shigo sun kama ihu suna neman a kawo musu agaji, lamarin da ya sanadiyar fitowar wannan ɗan tahalikin da suka bindige har lahira. Ya ce mafi akasarin mazauna wannan garin na 'yan Doton Daji hankalinsu ya tashi matuƙa, da aka da cewa lokacin da 'yan ta'addan nan suka kawo wannan harin kimanin ƙarfe 1:30 na dare, sanatan da ya taɓa wakiltar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Kabiru Garba Marafa, yana cikin garin, al'amarin da ya tada musu hankali matuƙa. To sai dai cikin tsarin Ubangiji maharan ba su ko bi ta hanyar gidan sanatan ba balle yin wani abu a yankin. To sai dai sun ƙara da cewa an yi jana'izar wannan bawan Allah wanda suka halbe har lahira da misalin ƙarfe 11 na ranar Talata, a inda yan uwa da abokan arziki suka nuna jumamin da suke da shi, kuma sun ce tuni an turo jami'an tsaro domin tsare wannan yankin. Duk yunkurin da muka yi da zantawa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, yunkurin ya ci tura, domin kuwa mun kira wayar shi bai ɗauka ba, kuma mun yi tunanin zai sake kira, har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoton bai samu damar kira ba. Jama'a, duka-duka anan muka zo ƙarshen wa'annan labaran. A madadin editan labaran da dukkanin wayanda suka saka hannu domin ganin wa'annan labaran sun zo a akwatunan wayarku, Ana Sani an kake ce muku ma'asala.